Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram. To ƴan uwa, kamar yadda aka sani, muna muku fatan alkhairi a kullun ta Allah. Yau ma a cikin wannan feji namu mai suna Adrakna TV, gashi mun kawo muku wani sabon salo, ma'ana na haɗa wata zuma wadda take da suna Na Fi Su Aji. To zumar Na Fi Su Aji ita ce insha Allahu za mu nuna a cikin wannan gida namu mai albarka. To kafin mu ci gaba da wannan aiki namu, muna buƙatar da Allah, in wannan ne farkon shigowarka ko shigowarku, ku yi mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna alamar ƙararrawa saboda duk lokacin da muka yi sabon bidiyo ya iso gare ku. To mu koma kan aikin mu gadan-gadan. To na farko dai, kamar yadda ake gani, gashi nan ya gabata, a 'ya'yan geza ne za ka samu, wancan abin da ya wuce 'ya'yan geza ne. Sannan kuma sai ka samu wannan abin da kuke ganin shi, shine ake cewa a goron tula. Bayan an riga an samo goron tula, sai a ajiye shi gefe guda. Sannan kuma sai a samo furen tumfafiya. Furen tumfafiya yana maganin sanyi kamar yadda aka sani, sannan yana yin matsi, sannan yana magunguna iri-iri a jikin ɗiya mace. To saboda haka shi ya sa muka ce bari mu sanya shi, mu sako shi a cikin wannan tsari namu. To idan aka samu furen tumfafiya, sai mu koma kan wani furen, ma'ana shine furen zuma. Kamar yadda kuke gani, wannan abin da ake gaya ake faɗin shi shine furen zuma. Ko zuma za mu haɗa, to mafi yawanci muna haɗa shi wannan furen ne, ko kuma in ce dole ma sai an haɗa da wannan, domin yana ƙara ni'ima, sannan kuma ga ƙanshi, ga kuma wani reacting da yake badawa idan an haɗa ɗin da shi. To saboda haka sai mu ajiye shi gefe guda, sai mu nemo ɗan ƙumasu. Wannan 'yan ƙananan da kuke gani ba kanya ba ce, a'a, ɗan ƙumasu ne, daidai cewa ƙanana ne. Kuma kun saba ganin ɗan ƙumasu yana da hudoji, to amma wannan za ku ga baya da wasu hudoji ko kuma ko kaɗan. Saboda haka sai mu nemo ɗan ƙumasu. In muka nemo ɗan ƙumasu, ko manya ne ko ƙanana dai, to mu nemo shi dai, da shi muke yin haɗi a cikin wannan tsimi na Na Fi Su Aji. To ana nan gurin sai mu ajiye gefe guda, sai mu nemo kuma kimba. Kamar yadda aka sani, kimba muna haɗa ta a cikin kayan yaji, a cikin kayan shayi, sannan kuma a cikin tsimin mu, a cikin zuma, a cikin komi muna haɗa kimba saboda ɗanɗano da take ba da da ƙamshi kuma da taimakawa wajen kawo ni'ima ga 'ya mace. Daga nan kuma sai mu ajiye su gefe, sai mu ɗauko 'ya'yan ɓorai. 'Ya'yan ɓoran busasshu ko kuma ɗanyu. Ko busasshe aka samu ko ɗanye, duka gabaki ɗaya lafiya lau ne. Kamar wannan kun gani ɗanye ne. Kun ga yadda yake naso irin haka, yadda ake ɓara shi yana naso haka. To duk wadda ta sha wannan zuma ko kuma wadda take yin irin wannan zuma ba za ta taɓa rasa ni'ima ba. Kun gan shi da nasan shi da maiƙon shi da danƙon shi. To haka yake tafiya can ya je ya kai wa mace ni'ima, ya kai wa mace ruwa. To saboda haka sai mu nemo shi. Ɗanyen shi ne muka nemo ko kuma busasshen shi ne kauɗar shi muka nemo. Daga nan gurin sai mu ajiye shi, sai mu nemo minan nas. Wannan abin da kuke gani shine ake cewa minan nas, kamar yadda mafi yawancin mata duk sun riga sun san shi kuma sun san amfaninsa a jiki. To bayan nan shi kenan sai mu ajiye shi gefe guda. Muka nemo minan nas, sai mu nemo baban sa ni'ima gabaki ɗaya, shugaban sanya ni'ima, wato shine a wannan masoron da kuke gani, amma ba ƙarami ba, babba muke buƙata. A wannan ɓangaren ana buƙatar masoro, amma me babba muke so, ba ƙarami ba, mai tsadar muke so. Domin kuwa shine ake yin haɗi da shi na wannan tsimin Na Fi Su Aji. To bayan nan gurin kuma sai mu ajiye shi gefe, sai mu nemo kuzbara. Kamar yadda kuka gani dai, ba mu taɓa yin amfani da kuzbara ba, amma yau gashi mun kawo kuzbara a cikin wannan lamari. To kuzbara tana taimakawa wajen matse gaban mace in ana shan ta da kuma gyara mata mahaifa da wanke mata mara. Shi ya sa muka ce bari mu sako kuzbara a cikin wannan lamari. Daga ƙarshe kuma, ko kuma in ce daga tafiya ta gaba, sai mu sako karamfani ko kuma kanumfari. Kamar yadda aka sani, karamfani sai a saka wadataccen karamfani kamar haka. To idan aka samu karamfani, sai a samu karamfani mai kyau, aƙalla kamar gwangwani biyu ko kuma abin da ya fi haka. Yauwa, to shi ma sai mu ajiye shi gefe guda kafin mu zo insha Allah za mu zo mu nuna muku yadda ake sarrafa su. Wannan kuma geron mata ne. Kamar yadda aka sani, wanda suke amfani da kayan mata sun san cewa wannan geron mata yana da amfani 100% kuma yana taimakawa. Saboda haka shi ya sa muka ɗebo shi, muka nemo shi. Asali ma sunan shi geron mata, don ba a haɗa maganin maza da shi. To sai mu ajiye shi gefe shi ma kafin mu zo lokacin sarrafa shi. Sannan kuma sai mu zo kan citta, ma'ana cittar jinja. Yauwa, cittar jinja sai mu nemo ɗanya, amma za mu iya haɗawa ma har da busasshiya. Misali kamar yanzu da kuke gani haka, bayan mun riga da mun wanke ta ne haka. To bayan an wanke ta, daga nan gurin kuma za mu iya nemo busasshiya mu haɗa da ita, saboda ita wannan flavor za ta ba mu. Yauwa, za ta ba mu ƙamshi, za ta taimaka mana a cikin wannan tsari namu na wannan tsimi. Sannan kuma sai mu kawo busasshiya ita ma. Idan muka kawo busasshiya, sai mu haɗa da ita.
Ma'ana gurin ɗanɗanon wancan daban, wancan aikin daban, wannan ma aikinta daban kamar yadda kuke gani. To alhamdulillahi, a kar dai amince da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin taimaka mana kuma da ƙara mana ƙarfin gwiwa akan wannan lamari. To wannan da kuke gani kuma shi ma za mu saka shi a ciki shine ganyen idon zakara. Ganyen idon zakara kun gan shi tsanwa shar? Yauwa, shanyar ɗaki ne. Saboda haka sai mu ajiye shi ma za mu zo lokacin sarrafa shi, sai mu kawo maƙale mata. Idan muka kawo maƙale mata, wannan shine ake cewa ganyen maƙale mata. Wasu suna zuwa a ba su ƙayar fusa sai a ce musu wai ita ce maƙale mata. A'a, ganyen maƙale mata daban kuma maƙale mata daban, kun gan shi nan gurin. Yauwa. To in aka samo shi sai a ajiye shi gefe guda domin kuwa shi yana sanya ni'ima sosai, shi yasa ake ambaton shi ma da maƙale mata. Daga nan gurin kuma sai mu ƙyale shi, sai mu nemo wannan ganyen ash kala da ake ganin shi, sunan shi kafi malam ko kuma mu ce kafi boka, tunda ba za a ce ya fi malam ba. To amma dai a yadda ake ambaton shi kenan da Hausa, kuma ana sanya shi a cikin abubuwa na ni'ima. Shi ma sai mu nemo shi, ma'ana mu ajiye shi gefe guda. Daga nan gurin kuma sai mu nemo wannan ganyen da kuke gani, shi ma ba tsanwa ba ne. Shi daman can ba tsanwa ba ne, shi yasa na ɗan tarfa muku idon zakara kaɗan a ciki don ku gane da cewa akwai bambanci. Wasu kina kira na su ce mini wai da shi da idon zakara akwai bambanci ne ko kuwa? To gaskiya akwai bambanci kuma kowanne irin aikinsa daban. Wannan kenan. To sunan shi ganyen ni'ima sunan shi. Daga nan gurin kuma sai mu nemi ruma fada. Wannan ruma fada da kuke gani a wurina ma ya bushe a ɗaki, tsanwa ne shar. Yauwa, shanyar ɗaki ce nan gurin ma aka yi masa. To da a ce shanyar waje ce to zai iya yin baƙi, ya yi baƙi ƙirin, ko kuma a ce ruwa ya ɗan taɓa shi. To ba a so komai ya taɓa shi don ya amfani sosai, a samu abin amfani a jikinsa. To alhamdulillahi, bayan nan gurin kuma sai mu nemo mene? Hakkin daka. Wannan abin da kuke gani shine ake cewa hakkin daka. Shine ake cewa hakkin daka. Yauwa, hakkin daka yana sa ni'ima kamar yadda aka sani, shi kaɗai ma ana tafasa shi ana shan shi kamar shayi. To yana wanke gaban mace, sannan kuma yana hana mata dry, sannan kuma yana yin tightening, yana abubuwa sosai gaskiya iya bakin gwargwado. Shi yasa muka nemo shi. Sai muka nemo wannan ganyen da kuke gani, shi kuma wannan ganyen da sunan shi kimfa amarya. Kimfa amarya ƙamshi, kimfa amarya matsi, kimfa amarya ni'ima, kimfa kawai dai kimfa amarya. Kowa dai ya san yadda amarya take da duk komai. To shi wannan ganyen kimfa amarya sunan shi. Shi ne muka nemo shi, shi ma muka ce bari mu sanya shi cikin nan don mu ga iya ƙoƙarin da zai ba mu ko kuma taimakon da zai mana daga cikin abubuwan da yake tattare da shi na ni'ima. To daga nan gurin kuma sai muka nemo sanya. Wannan abin da kuke gani sanya ce. Ita ce ake cewa sanya kafin mu zo sassaƙe. Amma kala biyu ce, muna da kala biyu, wannan ƙamshi gare ta, ita kuma waccan tana da kamar yaji yaji haka da maƙaƙi haka in ka ɗanɗana ta. To wannan sanya tana gyara mace sosai kamar yadda aka sani, wani lokacin a cikin ruwa ma ake jefa ta a riƙa sha saboda maganin miyagu da dai sauransu. To daga nan gurin sai kuma mu nemo tsintsiyar mata. Wannan abin da kuke gani shine ake cewa tsintsiyar mata. Yauwa. Idan muka nemo tsintsiyar mata sai ya kasance mun ɓaɓɓare ta, mun karkaɗe ta saboda tana zuwa da ƙasa a jikinta. Tana mannewa ƙasa, tana manne mata a jiki. To bayan mun riga da mun nemo tsintsiyar mata sai mu ajiye ta gefe guda, sannan kuma sai mu nemo bazar ƙwailan mu. Ma'ana mun fara zuwa ƙarshe ƙarshe inda za mu fara sarrafa su. Idan muka nemo bazar ƙwaila, yauwa, ita ma mai kyau, kifi kifi mai kyau muka samo, shi kenan sai kuma mu nemo babbar bazar ƙwaila, ma'ana kamar yadda ake gani, sai mu ajiye gefe, sai mu nemo dabino. Yauwa, isasshen dabino ake samu domin kuwa neman ni'ima muke yi. Yauwa, sanda abin yana muna ta haɗa kayayyakin ni'ima ne. Idan muka nemo dabino, yauwa, sai ya kasance dabinon mai kyau kuma irin wannan mai danƙo wanda za mu samu ruwa a jikinsa ko da mun tafasa shi ko kuma makamancin irin haka. Ba busasshe raƙau-raƙau ba. To sai mu ajiye su gefe gabaki ɗaya, sai mu dawo ɓangaren sassaƙe. To wannan da kuke gani dai sassaƙen hannu ne. Yana maganin zafi kamar yadda kuka sani, kuma ga ƙamshi a jikinsa kuma yana sa ni'ima. Shi yasa muka ce to bari mu saka sassaƙen hannu a wannan ɓangaren. Daga nan kurin kuma sai muka kawo sassaƙen faru. Sassaƙen faru shi ma yana taimakawa sosai ƙwarai da gaske a ɓangaren ba wa mata ni'ima a cikin tsimi. Sai muka kawo sassaƙen gamji. Wanda kuke gani sassaƙen gamji ne muka kawo, shi ma muka haɗa tare da shi. Sannan sai muka fara zuba sassaƙen ɓaure wanda daman dole dole sai da shi kamar yadda kuka sani, kuma daman shi ne babba wanda ake amfani da shi wajen ba wa mata ni'ima ko kuma wajen sa masu ni'ima. Mafi yawanci za ku ga daman can ga can mun sa 'ya'yansa busassu da ɗanyu.
Nan kuma sassaƙen itacen ne muka sa a nan gurin. Kar dai a mance da yi mana subscribe da danna alamar ƙararrawa, ga shi nan da jan rubutu a ƙasa, don ba mu ƙwarin gwiwa da kuma sa ci gaba. Wannan kuma da kuke gani sassaƙen taura ne. Shi ma ana sanya shi a cikin wannan babban tsimi namu mai albarka. Sannan kuma to ga sanyar da nake gaya muku, ita kuma jijiyoyin sanyan ne wannan. Yauwa. To gabaki ɗaya wannan kuma saiwar burgu ce. Saiwar burgu, kar a manta, saiwar burgu sunanta. Sannan kuma sai aka kawo gangamau, sai aka ɗan saka shi a ciki kamar yadda kuke gani. Shi wannan har matsi ma ake yi da garinsa. Zan nuna muku nan gaban Allah da zan kawo muku bidiyo a kansa. Sai muka kawo malmo don ƙara ni'ima. Yauwa, sai muka sa malmo, da muka sa malmo sannan kuma muka kawo asuwakin mata. Yauwa, kun gan shi asuwakin mata ne wannan gurin kamar yadda aka san shi yana abin ga sosai. Sannan kuma sai muka kawo hankufa. Yauwa, don wanke gaba da mara da kuma ƙarin ni'ima da kuzari, sai muka sanya hankufa a ciki. To bayan mun riga da mun sa wannan abubuwa duka gabaki ɗaya a ciki, sai muka je muka ɗauko garin ni'ima wanda mu ne muke haɗa shi a cikin wannan kamfani namu mai Al'aurak, mai suna Al'aurak, shi ne yake haɗa shi wannan gari na ni'ima. To daga nan gurin bayan mun riga duka mun haɗa waɗannan kayayyaki gabaki ɗaya, to kamar yadda kuke gani, to ba za mu tsaya wata wata ba, kun gan su nan kayayyakin duka gabaki ɗaya. Mutum zai iya search screen ya ajiye saboda in ya ji ko kuma ya gani yadda zai iya haɗa ko za ki iya haɗawa da kanki a gida. Yauwa. To bayan an riga an haɗa waɗannan kayayyaki gabaki ɗaya, yauwa, sai waɗannan su ma kun gan su nan duka gabaki ɗaya, waɗannan kayan da kuke ganin su gabaki ɗaya kusan guda 10 sha wani abu, duka gabaki ɗaya za a zuba su a cikin wannan tsimi mai albarka na tsimin Na Fi Su Aji. Na Fi Su Aji. To alhamdulillahi, to daga nan gurin ne za mu iya tafiya mu je fage wanda yake fage na dahuwa, mu ga to ya za mu sarrafa duk waɗannan abubuwan da muka kawo. To alhamdulillahi, za mu fara wanke waɗannan abubuwan. Za ka sa ruwa mai kyau wanda yake tatacce, ruwan famfo, yauwa, mai kyau za a sa. In aka sanya shi sai a tabbatar da cewa an wanke waɗannan kayayyaki sun wanku iya bakin gwargwado. Kuma ba ruwan zafi ake sanya musu ba, a'a, ruwan sanyi ake sanya musu. Ruwa za ka sa ruwan sanyi ka wanwanke su saboda wasu akwai ƙasa a jiki. To already dama mun riga mun ja mun ɗora ruwa a cikin tukunya, mun kuma gala wuta. Mun sa wuta, shi ya sa muka ce to bari mu tafi fagen dafa. Sai ka zo ka tsame su duka gabaki ɗaya, sai ka zuzzuba su. Yauwa, ka zuzzuba su duka gabaki ɗaya in ka tabbatar da duk wata ƙasa ta jikinsu da ƙura ta fita. In ka tabbatar da duk wata ƙasa a jikinsu ta fita da ƙura, sai ka zo ka zuzzuba su a cikin wannan ruwa ko kuma a cikin wannan tukunya wadda za ka haɗa wannan tsimi naka a ciki ko kuma naku a ciki ko naki a ciki. In sha Allahu duk wasu abubuwa a wannan lokacin kamar waɗannan su za ki fara zubawa. Me yasa muka fara zuba sassaƙe? Saboda su suna da tauri kuma so muke duk wasu abubuwa na jikinsu su fara fitowa, ba kamar ganyayyaki ba. Yauwa, ba kamar a ce ganye ban shi ganye dandanan ne ko tururi ma yana dafa shi. To haka za ka zuba su. Idan kuka zuba su haka sai ku tabbatar da kowanne ya shiga cikin ruwan. To daga baya kuma sai ya kasance an kawo wannan gari, garin zuma ko kuma garin ni'ima, sai a zuba a ciki kamar yadda kuka gani. Tunda shi ma tauri garai, gabaki ɗaya za su iya haɗuwa sai su dahu tare. Wannan shine ake cewa garin zuma, kun gani shi yake ƙara taimakawa. Kun ga abubuwan da ke jikin shi duk za mu kawo in Allah ya yarda. Yau da gobe za mu zo mu nuna muku yadda ake haɗawa, shi ma za ku riƙa haɗawa da kanku. To daga baya sai ka zo ka motsa shi ku fara dubawa ku gani yaya abin yake sannan. To alhamdulillahi, to bayan an riga da an tabbatar da cewa ya yi ready, ruwan duk ya isa yadda ake buƙata, ya ɗauko ja in kuka lura. Yau jan saƙa-saƙen gashi nan ya fara fita. To sai ya kasance ka bar shi ko kuma an rufe shi, sai a koma irin kamar su goron tula za a iya daka su kamar yadda kuke gani, sai a buga su su ɗan bubbuɗe domin ku koda sun ji zafi ba za su buɗe ba in ba an ɗan buga su ba. Irin su tafarnuwa, irin su afuwan, irin su citta, irin su kanumfari, irin su kimba. To duk wani abin da yake da tauri har irin ɗan ƙumasu, kun gani wannan buga shi ɗin da aka yi ya ɗan sassaki. To kaga ruwa zai shiga duk ya ɗaurayo duk abubuwan da muke buƙata na jikinsa na wannan zaƙi da yauƙi da dai sauransu wanda muke so kenan. Kamar yadda ake gani duka duk wani abu da yake da tauri za a iya buga shi, za a iya ɗan daka shi. Kun ga nan kimba ce muka ce ita ma bari mu buga ta domin mu samu sauƙi. Ma'ana duk wasu abubuwa na jiki su fito su koma mana cikin wannan tsimi. To daga nan gurin bayan an riga ka buga waɗannan abubuwa sai ka haɗa su guri guda, sai ka citta kuma ɗanya Sai ka gurza ta, ita goga ta ake yi. Bayan an riga da an goga ta, to duk wasu sauran ganyayyaki da wasu ganyen furen zuma, misali gashin da aka zuba su idon zakara, su minan nas da dai furen tumfafiya, 'ya'yan geza, duka gabaki ɗaya za ka iya haɗe su guri guda. Duka za ka haɗa su guri guda maimakon a ce duka sai ka je kowanne daban daban ka zuba. A'a, sai ka haɗa su a guri guda. Idan ka haɗa su a guri guda duka gabaki ɗaya, yadda in ka tashi zuwa to ba za ka sha wahala ba, sai dai ka ɗauke su a guri guda ka je ka zuba su. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa gashi nan a ƙasa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To bayan ka kawo wannan su maƙale mata, su sanya, duk wa'incan abubuwan da muka nuna a baya, wanda ba da tauri dama ba sai ka buga shi ba. Wanda kuma yake da tauri don abubuwan jikinsa su fito, za ka iya daddaka shi, su masoro za ka iya daka su, karamfani, citta da dai sauransu. Duka za ka iya buga su domin ƙanshinsu da duk wani abun da yake jikinsu ya fito. Kuma daman a tukunyar mu tana can mun ɗora wannan magani a gefe kamar yadda aka sani. Yana can yana tafasa kafin mu kai waɗannan mu zuba su. Mun zo ne muna haɗa waɗannan, in muka haɗa su hakin daka ga su nan, sai mu kai su mu je sai mu zuba su. To a wannan lokacin ne za mu duba mu ga yanayin. To daga ƙasa ya tafarfasa in kuka lura. Ya tafarfasa, kawai dai maganin ne ya hana shi. Kun ga yana tururi, ya yi tafasar farko, kun ga yana tururi. To a wannan lokacin ne kuma ya cancanta sai mu kawo a wannan ganyayyakin, domin ku yanzu an kusan rabawa biyu wajen dahuwarsa. Sai mu kawo wannan ganyayyaki gabaki ɗaya, sai mu kawo su mu zuba. Idan muka zuba wai ba haka za mu ƙyale su ba, ba za su shiga ƙasa ba. Sai mun tabbatar da mun motsa ko'ina, mun juya ko'ina ya nutse kamar yadda kuke gani. Haka ba? To komi mu tabbatar da shi ya shiga ciki. Komi mu tabbatar da shi ya shiga ciki. Kar mutum ya tambaye ni cewa ina dabino, ina bazar ƙwaila. A'a, za mu zo kanta, za mu nuna shi ma yadda ake sarrafa su. Ba kowanne akwai yadda ake sarrafa shi daban, kowanne akwai yadda ake sarrafa shi. Yauwa, kun gani? Yana ta tururi wallahi, da aka zuba sai ƙanshi nake gaya muku, ƙanshi kawai yake tashi a gurin. Yauwa. To bayan an riga ka tabbatar da komi ya riga ya shiga, komi ka tabbatar da ya shiga cikin ruwan, ya taɓa wannan ruwa, shi kenan sai ka kawo sai ka rufe tukunyar, ko sai ku kawo sai ku rufe tukunyar kawai ku gala wuta. Bayan kun riga kun gala wuta kamar haka, to sai ku riƙa dubawa kuna ganin yaya tafiyar dahuwarsa yake. Dole sai an riƙa kula da shi kar ya ƙone. Sai a zo a duba, sai ka duba cikin tukunyar ka ga yaya a tafiyar ruwan yake. Kun gani? Gashi can ya fara yin danƙo, ya fara kauri in kuka lura. Tun kafin mu sa dabinon mu, mu sa wannan basar ƙwailan mu. Tsimi ne amma kun gan shi kamar zuma. Tsimi ne gashi amma da shi da zuma babu bambanci. Tsimin 'yar gata kenan na na fi su aji ko kin fi su aji. Kin ga yadda yake tafarfasa, ku ga yadda yayi yauƙi, yayi kauri. Duk abubuwan cikin da suke jikinsu a kayayyakin sun fara fita, gashi nan ya fara nunawa, ya yi fara yin danƙo. Kun gani? To kar dai a mance da yi mana subscribe gashi nan da jan rubutu a ƙasa, da kuma like, da kuma danna alamar ƙararrawa domin samun ire-iren waɗannan abubuwan a cikin sauƙi kuma a duk lokacin da aka ɗora su in sha Allahu, da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa. To kun ga yadda yake tafarfasa, to haka za a bar shi, sai a juya shi sosai, a riƙa motsa na ƙasa sai ya dawo sama. Sassaƙe-sassaƙen ƙasa su dawo sama, na sama waɗannan kamar wannan da kuke gani sun ƙi shiga, to mu juyawar za ta sa su kuma su dahu. Za su yi ƙasa daga ƙarshe, za ku gansu sun yi ƙasa duka kamar yadda za mu zo mu nuna muku nan gaba in Allah ya yarda. To bayan an yi wannan sai a rufe shi har bayan ɗan lokaci za a iya zuwa a ɗaga. To kun gani? Ya riga ya nutsu nake gaya muku, ya riga komai ya dahu. Duk sun saki duk wasu abubuwa da suke jikinsu sun saki. Gashi nan kun gani. To a wannan lokacin ne za mu tabbatar da cewa komai ya dahu. To a wannan lokacin za ka duk wanda yake da ƙamshi a jikin shi ya saki wannan ƙamshin. Daga nan to sai mu tace, idan muka tace shi sai mu kuma mayar da shi bisa wuta kamar yadda aka gani. Ku gani fa yadda abun nan ƙarfen cokalin nan yake da danƙo. To za mu mayar da shi saman wuta. To duk kafin a zuba komai, kafin mu zuba dabino. To a wannan lokacin a da kun ga bakin nan ne, amma kun ga yanzu ya ga yadda aka rage shi ya koma ƙasa saboda tace shi ɗin da aka yi. In muka maida shi sama wuta sai mu ƙara wuta, sai mu kawo dabinon mu. Dabino shi kuma daka shi ake. Daka shi ake a cire 'ya'yan duka gabaki ɗaya, sai a zuba shi a cikin wannan tsimi mai albarka kamar yadda kuke gani. Sai kuma mu kawo bazar ƙwailan mu kwando guda, ga ta nan gurin, ita ma sai mu bi baya da ita kamar yadda kuke gani. Dukan za a juye ta gabaki ɗaya. Akwai ƙwaya biyu ma daga baya muka ƙara zuba su domin ya yi danƙo sosai, ya ƙara Ni'ima ta ƙara samuwa sosai. To a wannan lokacin za ku riƙa jujjuya su, ana jujjuya shi, ana jujjuya shi saboda me? Saboda duk wani abu na jikin bazar ƙwaila, wani lokacin bazar ƙwaila tana zuwa da haki a jikinta da dai sauransu. To shi yasa ake juyawa. To kuma in aka tashi ana shan shi ne ludayi ɗaya ko kuma cokali uku kullum ta Allah sau ɗaya. Ba a shan shi da yawa, 'yan uwana mata, ba a sha da yawa. Batun dry in Allah ya yarda zai barki, matsi za ki samu, ni'ima za ki samu, reacting za ki samu, ki duk wani abun da mace take nema na ni'ima ko kuma na matsi, biiznillahi ta'ala in dai tana shan wannan tsumin akai akai, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za ta same shi. To kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, saboda duk lokacin da muka zo muka yi sabo sai ku riƙa ganin shi akai akai. Insha Allahu. Kun ga yadda tsumin ya ɗan fara tashi daga ja ya fara yin duhu. Meye dalili? Saboda wannan dabino da muka zuba kuma da bazar ƙwaila. Shi ne wannan dalili. Kun gani bazar ƙwaila bata ida narkewa ba? To haka za a ci gaba ana motsa shi kuma wuta tana ci daga ƙasa. Wuta tana ci daga ƙasa ana motsa shi. Idan aka tabbatar da bazar ƙwailar ta narke, aka rufe aka ƙyale shi aka tabbatar da bazar ƙwailar ta narke, kawai shi kenan sai a sauke shi, sai kuma a riƙa a sarrafa shi yanda ake buƙata. Biiznillahi ta'ala muna wa kowa fatan alkhairi. Sunana Nuruddin Ubale Adrakna. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi da lokacin ku da kuka ba mu. Mun gode, mun gode, muna ta godiya.